Ikon Allah, tabbas abin mamaki ba zai taɓa karewa ba. Maganganu masu ɗimbin yawa suna matuƙar yawo a cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood, wanda ba taɓa tunanin cewa waɗannan maganganu za su yawo a cikin wannan masana'anta ta Kannywood ba. Amma sai gashi a daidai wannan lokaci kuma a yanzu wannan maganganu masu muni suna matuƙar yawo a cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood, wanda kuma masana'anta ce mai ɗimbin tarihi wanda ta ɗauki dogon lokaci tana gudanar da kasuwanci a cikin wannan masana'anta, wanda kuma wannan masana'anta tana gudanar da dukkan wasu abubuwa da ake buƙata a cikinta, wanda ba taɓa samun matsala ko kuma wani abu kwatankwaci mai muni ba. Amma sai gashi a wannan lokaci an samu abin da ba taɓa tunanin za a samu ba akan wannan babban jaruma wato Ummi Rahab da kuma wannan babban jarumi wato Adam A. Zango. Tabbas abin yayi matuƙar bai mutane mamaki sosai. Tabbas abin ya dugunzuma hankalin mutane, wanda idan ka ji abin da ya faru ko kuma kika ji abin da ya faru, tabbas abin zai matuƙar ɗauka miki hankali kuma zai ɗaga ma hankali sosai, musamman ma idan ka ji asalin abin da ya haɗa wannan babban jaruma da kuma wannan babban jarumi faɗa, wanda faɗan bai taɓa ba taɓa tunanin cewa wannan jarumi da wannan jaruma za su samu babban matsala ba. Sai ga a daidai wannan lokaci an samu wani babban abu wanda har ya kai ga cewa manya-manyan jaruman Kannywood mata da maza sun tofa albarkacin bakin su. Tabbas wannan fada da ya kasance na da babban jaruma wato Ummi Rahab da kuma babban jarumi wato Adam A. Zango, ba taɓa tunanin cewa wannan fada zai kasance ba, wanda a inda kowa yake ganin cewa jarumi Adam A. Zango ya ɗauki jaruma Ummi Rahab a matsayin kanwarsa ko kuma a matsayin ya, ba a taɓa tunanin cewa jaruma Ummi Rahab za ta gaggaya wa jarumi Adam A. Zango baƙaƙen maganganu ba, wanda har ya kai ga cewa jaruma Ummi Rahab ta buɗe baki ta zagi jarumi Adam A. Zango, wanda jarumi Adam A. Zango ya shiru ya jigum ya rasa ma abin da zai ce, wanda ya yi matuƙar mamakin wannan furici da wannan jaruma ta yi mishi, wanda shi dai a ganin cewa idan auren wuri yayi ya auri ya haifi ya ma kamata, wanda idan da a ce auren ƙauye ne, auren ƙauye ƙauye yayi ko kuma auren cikin Fulani, to fa tabbas zai haifi yarinyar da ta kai jaruma Ummi Rahab. Amma har ta buɗe baki ta gaya mishi wannan baƙaƙen maganganu, tabbas abin da matuƙar ban mamaki. Kuma abin da ya fi kowanne ciwo ma, wannan maganganu jaruma Ummi Rahab ta gaya wa jarumi Adam A. Zango ne a bainan nasi, ma'ana a bainar jama'a, a cikin mutane, wanda tabbas abin ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutane sosai, wanda a lokacin mutane suka yi ca suka gaggaya wa jaruma Ummi Rahab maganganu, wanda har wasu suke cewa da dukkan alamu fa ƙwaya ta ya ba a cikin hayyacinta take ba, domin tabbas idan a cikin hayyacinta take ba za ta taɓa gaya wa babban jarumi Adam A. Zango wa'annan maganganu ba. Jarumi Adam A. Zango ya shiru ya rasa ma abin da zai ce, ya rasa me zai ce wa mutane, domin duk abin da zai faɗa bai kai bai ma isa ma ice zai rama abin da jaruma Ummi Rahab ta yi mishi ba. Hakan dai ya shiru ya rasa ma me zai ce, kawai ya buɗe ƙofa ya fita ya je ya hawa motar shi ya tafi. Wanda kuma a daidai lokacin yana yabanta ne da kyawun halayenta, kuma yana ganin cewa tabbas tana abubuwan da suka dace. Bai taɓa tunanin cewa za ta gaggaya mishi maganganun da ba su dace ba a daidai wannan lokaci, amma sai gashi ta gaggaya mishi maganganu a bainar nasi, a bainar jama'a, cikin mutane, a bakin mutane, wanda kuma mutane a daidai lokacin har suna voice, suna recording, suna yi mata video recording akan abubuwan da take yi, wanda ta dage tana yawan daga murya, tana yawan faɗan baƙaƙen maganganu akan jarumi Adam A. Zango, wanda har ya kai ga cewa wasu mutanen ma suna yi mata signing, kai har ya kai ga cewa an mata magana shin bata kula cewa ana recording ba ne kuma ana bidiyo akan abubuwan da take faɗa. Haka dai wannan jaruma Ummi Rahab ita kanta ta yi matuƙar mamaki da daga ta faɗi wannan abubuwa, sai daga baya take cewa wash, na rabu da kaya, ban taɓa tunanin cewa zan iya faɗa wannan jarumi wa'annan baƙaƙen maganganun ba sai yanzu da har Allah ya sa na buɗe baki na faɗe su. Kuma tunda na riga na faɗa yanzu na san zai rabu da ni, kuma na san da cewa tabbas ba zai taɓa yadda ya ƙara dawowa inda nake ba. Wanda mutane sun so su ji takamaiman abin da ya haɗa wannan babbar jaruma da jarumi Adam A. Zango, sai dai har yanzu kowa ya yi shiru. Jarumi Adam A. Zango bai ce komai ba, ita kuma jaruma Ummi Rahab ita ma bata ce komai ba, domin ba ta da abin da za ta ce kuma ba ta da bakin da za ta yi magana a daidai wannan lokaci da a cikin halin da ake ciki. Wanda jarumi Adam A. Zango ya kai ga cewa har ya buɗe baki ya magana ya ce tabbas shi kansa babu abin da zai ce, kuma shi kansa bai san abin da ya ce mata ba, to da haka me zai ce, da haka ba shi da bakin magana.
Sai dai jaruman Kannywood mata da maza sun yi ƙoƙarin ɗaukan mataki akan wannan abubuwa da suke faruwa tsakanin jaruma Ummi Rahab da kuma jarumi Adam A. Zango, wanda har ya kai ga cewa tabbas manya-manyan jaruman Kannywood kaɗan daga ciki sun buɗe baki sun tofa albarkacin bakin su akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood, kuma musamman ma tsakanin jaruma Ummi Rahab da kuma jarumi Adam A. Zango, wanda abubuwan ba a taɓa tunanin cewa za su faru ba, wanda har wasu suke cewa tabbas ya kamata a ɗauki mummunan mataki akan wannan babbar jaruma wato Ummi Rahab, wanda bai kamata a ce ta gaggaya mishi wannan bakaken maganganu ba a matsayinta na karama kuma yarinya wanda dududu shekarunta ma nawa ne, kuma babban jarumi ne Adam A. Zango ya ɗauke ta, ya ɗaukaka ta, ya fito da tauraruwar ta, ya haska ta har duniya ta santa, kuma a yanzu ta ce za ta gaggaya mishi maganganun da ba su dace ba. To fa tabbas ta ɗauki duniya da faɗi, kuma tabbas ta yanke saƙar da ba ta ba, domin za a yanke mata hukuncin da ya yi daidai da abin da ta aikata. Wanda ana cikin wannan tattaunawa ne jarumi Ali Nuhu kansa ya ji abin da tabbas ya yi mamaki, wanda shi kansa a tunaninsa bai taɓa tunanin cewa wannan babbar jaruma wato Ummi Rahab za ta gaggaya mishi wannan maganganun da bai dace ba. Sai dai shi kansa jarumi Ali Nuhu bai tsira ba, duk da ta buɗe baki ta haɗa da shi, tabbas shi ma ta zage shi, wanda zakin ya yi matuƙar ɗaga hankalin mutane sosai, wanda ba a taɓa tunanin cewa za ta zagi jarumi Adam A. Zango ba. Da aka tambayi jarumi Ali Nuhu shin ta zage ka ne, yake cewa tabbas ni ma ta zage ni, ni ma kaina ne mamaki, kuma abin ya yi matuƙar ɗaga ma hankali. Sai dai da aka tambayi wani babbar jaruma mai suna Ummi Rahab, take cewa ni kaina abin da ya sa na zagi wannan jarumi Adam A. Zango da kuma jarumi Ali Nuhu abin ne da matuƙar ciwo. Jarumi Ali Nuhu yana nuna min wariya da bambanci da kuma kamar dai ni ba musulma bace, ko kuma yana nuna min wani bambanci na kabilanci, ban san menene ne mishi ba. To dan suna gaba tsakaninsa da shi da jarumi Adam A. Zango ne, menene haɗi na, menene damuwa ta akan gabar da suke, da a ce dukkan wani fim da yake ba zai sani a ciki ba, ko kuma wasu abubuwa makamantan haka, a ce duk wasu abubuwa sai dai dinga yi shi kaɗai, ko kuma ya ebo wasu jarumai wanda ba su kai na aji da kyau da kuma nasaba da farin jini da kyawu ba, amma kuma a ce ya dinga ebo su ni ba zai ɗauke ni ba. Tabbas ya san da cewa ai dole in zage shi. Ni fa na riga na faɗa haka ne ba don komai ba, domin kawai na ga na rabu da wannan masana'anta ta Kannywood, domin idan na rabu da wannan masana'anta ta Kannywood kama na rabu da kaya ne a daidai wannan lokacin da nake ciki. Haka dai wannan tattaunawa ta kasance tsakanin babbar jaruma Ummi Rahab da kuma jarumi Adam A. Zango har ma zuwa jarumi Ali Nuhu, wanda a daidai lokacin mutane da dama musamman ma jaruman Kano da kuma tsofaffin jaruman Kano da mata da maza, wanda kaɗan daga cikin manya-manyan jaruman da suka yi magana cewa ya kamata a ce a ɗauki mummunan mataki akan wannan jaruma mai suna Ummi Rahab, wanda har ya kai ga cewa a yanke mata mummunan hukuncin da wata 'ya mace ba za ta ƙara sha'awar ta zagi wani jarumi a cikin wannan babban masana'anta ta Kannywood ba. Sai dai a daidai wannan lokaci muka kawo muku ƙarshen wannan labari, sai dai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan YouTube channel namu mai suna AA Boka TV ko kuma Real Dan Mama TV, domin channel ɗinmu ne kuma channel ɗinku ne. Ku sani cewa dukkan abin da muka samu game da wannan abubuwa da suke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood za mu samu ku shi domin farin cikin ku.